Turancin 'yan koyo ne fa. Duk sanda zaka ce kana farin ciki, kai ta cewa "I am happy, I am happy." A madadin haka, zaka iya cewa ga hanyoyi biyar da zaka iya cewa kana farin ciki a Turanci ba tare da ka ce "I am happy" ba. Na farko, zaka iya cewa "I am feeling great." Na biyu, zaka iya cewa "I am over the moon." Na uku, zaka iya cewa "I am on cloud nine." "I am on cloud nine" shi ma yana nufin ina farin ciki. Asalin Turawa suna yawan yin amfani da irin wannan. Na huɗu, zaka iya cewa "I am in good mood." Shi ma yana nufin ina farin ciki. Na biyar, zaka iya cewa "I am thrilled." I am thrilled. Thrilled. T T T T. In ka gutsura harshen ka, wala ba ruwa na. T T T. Thrilled. So "I am thrilled" means ina matuƙar farin ciki. Kafin mu sa sentence, idan kuna son shiga ajin koyon Turanci, ga numban waya kawai ko magana. In a Kano kuke, za ku iya zuwa makaranta. In ba a Kano kuke ba kuma, sai dai na online, dukan muna yi. 09011570863. Idan na ce "I am feeling great", yana nufin ina farin ciki. A madadin in ce "I am happy", so sai zan iya cewa "I am feeling great." Misali, "I am feeling great this morning" means I am happy this morning. Number two, idan na ce "I am over the moon", yana nufin ina farin ciki. Misali, zan iya cewa "I passed my exam, I am over the moon." I passed my exam, I am over the moon means na cinye jarabata, don haka ina farin ciki. Number three, misali na uku, za mu iya cewa "I am on cloud nine." Nine, normal nine na tara, cloud kuma na hadari. So in ka ce "I am on cloud nine", yana nufin ina farin ciki. Misali, za mu iya cewa "Ever since I got the job, I've been on cloud nine." Tun da na samu aikin nake matuƙar farin ciki. Ever since I got the job, I've been on cloud nine. Tun da na samu aikin nake matuƙar farin ciki. Sai na huɗu. Na huɗu, za mu iya cewa "I am in good mood" means ina yanayi mai daɗi. In za mu fassara shi yadda kalmomin suke, amma kawai yana nufin I am happy, I'm in good mood. Misali, I can say, "Don't worry, I'm in good mood today." Don't worry, I am in good mood today. Kar ka damu, ina yanayi mai kyau, ina cikin farin ciki yau. Sai na biyar, "I am thrilled" yana nufin I am happy. I am thrilled yana nufin I am happy. Misali, zan iya cewa "I am thrilled to be part of this team." I am thrilled to be part of this team means I am happy to be part of this team, means ina farin cikin kasancewa ɗaya daga cikin 'yan wannan team ɗin. See you